Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marainiya kashi na huɗu. Amma dai Alhaji baka yi min adalci ba. In ba za a yi shawara da ni akan auren Safna ba, ai ka yi da ni akan na Jalal, saboda ina da haƙƙi a kansa kuma ni na san zafinsa. Cikin faɗa da hargagi Alhaji ya ce, ni kuma ban san zafinsa ba saboda roro shi ne ko? A'a, ni dai ban ce ba, ga dai rorarriya ce wacce ba a san asalinta ba. Wallahi Alhaji, in dai kana so na ci gaba da zama gidan nan, sai Safna ta bar gidan nan yau ɗin nan. To, dama dai akwai wani abu a zuciyarki akan Safna, me ta miki? Me ya kawo maganar Safna to? Safna ba za ta bar gidan nan ba. In kin ga zaki tafi ki tafi, in zaki zauna ki zauna, wannan rayuwanki ne. Baki isa ki juya ni a gidana ba. Dan kin ga ina son ki yasa kike min abin da kika ga dama? Gashi ina ji ina ganin ƴan uwana ba sa zuwa gidana saboda sun gaji da baƙin halinki. Ummi cikin zafin zuciya ta miƙe, to Alhaji na gode, tunda idonka ya rufe akan tsintacciyar mage zaka min rashin mutunci. Alhaji ma zafi ya ɗauka yana magana da ƙarfi, ai baki ga rashin mutunci ba, sai kin ci gaba da mayar min magana zaki gane ko ni waye. Suna cikin haka Jalal ya shigo yana share hawaye ya ce, Daddy, dan Allah ku yi haƙuri ku bari. Alhaji kunya ce ta kama shi ya manta yaran nan suna cikin gida, ya ce, ba komai Jalal, je ka abinka. Kasa tafiya ya nemi guri ya zauna, don haka Alhaji ya shige ɗakinsa. Ummi ma tashi ta yi ta shige nata ɗakin. Tun daga ranar gidan ya rikice, kowa zuciya babu daɗi. Ana ciki haka Alhaji ya gama kwanakinsa na komawa. Safna ko duk abin da ya faru ta sani, har a zuciyarta take tunanin ita ko me ta ma Ummi ta tsane ta. Jalal kuwa jira yake ya ga dadinsa sun shirya da Ummi, ya gaya masa shi fa Safna yake so. Wata rana Ummi na zaune a falo sai ga wata ƙawarta ta zo. Ummi ta miƙe suka rungumi juna, janta ta yi suka zauna. Ummi ta ce, Madina, ki gaida kika koma kuwa? Dafa Ummi ta ce, ke kuwa ina gidan mijina hankali na a kwance bayan da matsalan komai. Ummi dariya ta yi ta ce, Madina kenan. Madina, kar ki cewa kar dai ki ce min akwai matsala ne Zaliha. Ummi bata ɓoye wa Madina komai ba har rikicin su da Alhaji. Madina faɗa ta fara wa Ummi, ke kuwa sai ka ce wata ƙaramar yarinya, me naki na faɗa da miji? Baki iya kisa ba ne har zaki zauna kina ɓata ranki? Shi ma Jalal ai bai kamata ki nuna mai baki son yarinyar ba, tunda kin yi sake ya fara son ta. Yanzu kina nuna baki son ta sai ya juya miki baya. Madina ta ciza yatsa, Allah baya bawa mai wuƙa nama, da ni ce da tuni na wargaza su. Haka Madina ta yi ta Ummi famfo da shawarwari iri-iri. Madina ta bar gidan ba ta bar gidan ba sai da Ummi ta kira Alhaji ta bashi haƙuri. Alhaji ya ji daɗi sosai don bashi da riƙo kuma yana son matarsa. Bayan kwana 3 Alhaji ya dawo, tabbas ya ga canji a gurin Ummi iri-iri. Da daddare Ummi ta kai wa Alhaji abincinsa har ɗakinsa. Suna cikin cin abincin Jalal ya buga ƙofa, Alhaji ya yi mai umarnin ya shigo. Ganin Ummi a ɗakin abin ya bashi mamaki. Ya nemi guri ya zauna daga gefe ya zauna. Alhaji ya kalle shi ya murmushi ya ce, Zaliha, sai na ga kamar Jalal ya rame. Ummi kallon Jalal kawai ta yi ta yaƙe don ta san ko me ke damunsa. Jalal ya ce, Daddy, na zo ne mu yi magana, ba kwanaki ka ce za mu yi magana ba? Eh, haka ne Jalal, maganar auren ku ko? Jalal bai ce komai ba ya kalli Ummi ya ce, Daddy, ko mu bari sai gobe ne? A'a, ke Zaliha ba mu guri za mu yi magana. Dariya ta yi ta ce, haba Jalal, yanzu ni ce ba za ka iya magana a gabana ba? Ku yi maganar ku babu ruwana, ni ƙosawa ma na ji wace ce surukar tawa. Alhaji ya ji daɗin maganar Ummi, don haka ya ce, Jalal, wace ce yarinyar da kake so? Jalal ya dokar da kai ƙasa ya ce, Safna. Alhaji ɗaura fuska ya ce, Jalal, lokaci ya ƙure, na riga na ba da Safna. Sai da na tambaye ka da farko ka ce min ba son ta kake yi ba. Ɗagowa ya da sauri ya kalli Daddy, ya ga Daddy ko a jikin shi, abincin shi ma ya ci gaba da ci, ya mayar da kanshi ƙasa. Cikin murna Ummi ta ce, Jalal, ka yi kuskure, da ka sani da ka faɗa da wuri, gashi yanzu kama kanka. Ummi, lokaci fa bai ƙure ba, sai dai in kun zaɓi wani a kaina. Ya miƙe zai fita, Alhaji ya ce, ka shirya anjima zaka je gurin yarinyar nan. Bai ce komai ba ya fita a ɗakin. Yana fita Alhaji ya yi dariya ya ce, Zaliha, kin fara tanadi dan ba za a sa da yawa ba. Cikin murna Zaliha ta ce, ai Alhaji shiri zan yi sosai, yara biyu fa. Jalal yana barin ɗakin dadinsa, ɗakin Safna ya shiga ya same ta zaune ta yi kuka, idonta duk sun kumbura. Tana ganin shi ta durƙusa da kai. Jalal ya ce ya je ya daf da ita ya zauna, Safna, kuka kike yi har idonki suka kumbura haka? Me yake damun ki? Ko ke ma ba kya son aure ne? Shiru ta yi ta kasa magana, ba za ta iya gaya wa Jalal cewa shi take so ba. Ita ma kanta tana ganin laifin zuciyarta da take son wadda ya fi ƙarfinta. Jalal ne ya ƙasaita, Safna, ni fa ba zan bari a min auren dole ba. Safna, zan tambaye ki amma ina so ki min alƙawari za ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah.
Me zai hana Yaya Jalal? In dai na sani zan faɗa maka. Safna, tsakaninki da Allah babu wanda kika taɓa ji kina so ki aura? Hawaye ne suka gangaro mata dan bata zaci wannan tambayar bace. Ta ce akwai. Jalal ya ce waye wannan Safna? Yaya Jalal, mu bar wannan maganar akai. Mu bar wannan maganar. Ai kai ma baka faɗa min yarinyar da kake so ba. Safna, ni bani da budurwa, sai dai ko zaki min hanyar ƙawarki sai na aura. Ta ce to ai gashi nan Daddy ya samar maka mata. Shi ko Jalal so yake yayi wa Safna wayo ya ji ra'ayinta, kuma ya rasa ta yaya zai fara, kuma yana tsoron kar ya faɗa mata ta ce ba ta son shi. Dago kan shi yayi ya kalli Safna ya ce ni bana son ta gurin Daddy, ta gurin ki nake so. Wai kai yaya, dan Allah da gaske babu wacce kake so? Jalal ya ce gaskiya akwai Safna, amma ina tsoron gaya mata. Tsoron gaya mata nake ji kar ta ce ba ta so na. Safna mantawa ta yi da wa take magana, ta ce kai yaya Abdul, kai yaya Jalal, wacce za ta kalle ka ta ce ba ta so? Cikin ɗauki ya ce da gaske Safna? Saboda me kika ce haka? Yaya, wallahi babu wacce za ta ce ba ta son ka. Komai kyanta, komai kuɗin gidansu, sai dai kawai in bata samu ba. Kai baka san ka haɗu ba ne? Wallahi yaya kai kyakkyawa ne, kana da kyau sosai. Daɗi sosai Jalal ya ji, ya kashe murya ya ce to Safna, ko za ki taimake ni ki aure ni? Sai a lokacin Safna ta tuna ta yi suɓutar baki. Cikin tashi hankali ta miƙe za ta fita tana faɗin me za ka ce da ni? Da sauri Jalal ya miƙe ya riƙe Safna ya ce kar ki ƙara cewa haka Safna. Na daɗe ina son ki, ina tunanin kar ki ce baki sona ne, shi yasa ban gaya miki ba. Fashewa ta yi da kuka ta ce me za ka yi da ni rorariya mara dangi, bayin da kowa fa Jalal. Kai kuwa ɗan gata ne, Ummi da Daddy suna matuƙar son ka. Tausayin Safna ya kama Jalal, bai san lokacin da ya tsata a kirjinsa ba, ita ma lafewa ta yi kamar ƙaramar yarinya ya ce Safna, ke ma suna son ki, ni ma kuma ina matuƙar son ki, don haka kar ki ƙara cewa baki da kowa, mu ne danginki. A'a yaya, Ummi ba za ta bari ka aure ni ba. A hankali ya ce Safna, kar ki ƙara kiran sunan Ummi akan wannan maganar, ba ruwanki. Ni dai kawai abin da nake so da ke, idan Daddy ya tambaye ki ce ni kike so, kin ji? Suna cikin haka suka ji an turo ƙofar, muryar Ummi suka ji tace Jalal. Zabura suka yi, da sauri ya sake ta. Ummi tace zo ka wuce, daddyn ka na kiran ka. Jalal wucewa yayi yana tsosa kai ya bar da Ummi a ɗakin. Safna bakin gadon ta bi ta zauna, Ummi ta harare ta tace yar iska kawai, za ta koya wa yaro iskanci. In Allah yarda sai kin bar gidan nan, ba za ki zo ki lalata mana yaro ba. Bayan kwana 2 hankalin Jalal ya ƙara tashi dan ya ga sai shirye-shirye ake a gidan, ya sake komawa wajen Alhaji ya ƙara gaya mai shi fa babu wacce yake so sai Safna. Alhaji ya ce wai dama da gaske kake ne? Ai na ɗauka wasa kake yi, to ka bari zan yi shawara. Ran Jalal bai so haka ba, amma ya san abin da zai yi, ce Daddy yau a gidan Hajiya zani. Alhaji ya ce ya kamata Jalal in ka je ka gaida ta. Ya ce tare da Safna zan tafi. Kafin Alhaji ya ce wani abu Ummi ta shigo, ina zaka da Safnan kuma? Gidan Hajiya za mu. Alhaji kar ma ka bar shi ya tafi da ita, ban yarda da Jalal ba, ya canza hali. Alhaji ya ce wani irin magana ne wannan kuma? Wallahi Alhaji ranan a gani na Jalal na yi wallahi Alhaji ranan ganin Jalal na yi rungume da Safna, kaga kuma bai kamata suna fita waje tare ba. Alhaji ya kalli Jalal ya ce Abdulal haka ne? Shiru yayi ya ɗaukar da kai. Alhaji ya ce tashi ka bani waje. Jalal ya so ya leƙa gurin su Safna amma ya fasa, ya wuce gidan Hajiya. Hajiya mahaifiyar Alhaji ce, kakar Jalal, tana matuƙar son Jalal dan duk cikin jikokinta shi kaɗai ne namiji, sauran duk mata ne kuma ƙanana ne. Yayanta kuma guda uku ne, mahaifin Abdul shine babba, sai ƙaninsa wanda yanzu ne ya samu haihuwa ‘yarsa mace kusan girman su ɗaya da Kairat, sai ƙanwarsu mace Anti Nusaiba bata daɗe da yin aure ba. Tun lokacin da Alhaji ya kawo Zaliha a matsayin wacce zai aura, Hajiya ta nuna bata yi na'am ba, amma daga baya ta ga ya matsa sai ta haƙura. Bayan Ummi ta haifi Jalal suka gane ba ta son mutane, duk wanda ya je gidan sai ta mai wulaƙanci, don haka suka haƙura da zuwa gidan. Jalal ya shiga gidan Hajiya, tun a bakin falo yake faɗin matas a a a a ɗan duniya, sai yau ka tuna da mu. Daidai lokacin Jalal ya shiga falo, ya ce ya je kusa da ita ya zauna ya ce wallahi Hajiya kina raina, abubuwa ne suka min yawa, shi yasa baki ganni ba. Kai dai ka ce mahaifiyarka ta hana ka zuwa, ko da yake har da laifin babanka, ai shi ma kullum yana zuwa, ai sai ya taso ka a gaba, amma ku kanku kawai kuka sani, ni dai kujera ce. Jalal ya ce Hajiya ki haƙuri, ni ba wanda ya hana ni zuwa, ni yanzu ma akwai abin da ya kawo ni. To ina jin ka, me ya kawo ka? Ya kwashe duk abin da yake faruwa ya gaya wa Hajiya. Dariya ta ce Jalal ai ina da labarin komai, babanka ya gaya min komai, tsokanan ka yake, amma har an tsaye da ranar biki sati 3 masu zuwa. Kar ka ƙara tada hankalinka. Me yasa baka taho da Safna ba? Ko baka son na ga kishiyata ne? Hajiya wai dan Allah da gaske kike? Jalal na taɓa irin wannan wasan da kai ne?
Hajiya, bari na je, gobe zan dawo. Yana shiga gida ya samu Alhaji a falo. Alhaji ya dariya ya ce, Jalal, ka dawo daga kai ƙarar uwa daga okay. Dariya ya ce, Jalal, ka dawo daga kai ƙarar tawa ne? Jalal ya sosa kai ya ce, ba haka ba ne Daddy, na je gaishe ta ne. Jalal, kana nufin ban san halin da kake ciki ba ne? Na gane kana son Safna tun ranar da na ga kana kishin ta ƙarara a idonka, amma sai ka min ƙarya kace ba son ta kake ba. Kuma na ma haka ne dan kar ka ga ka same ta a sauƙi nan gaba kace zaka wulaƙanta ta. Jalal, Safna ita ma mutum ce kamar kowa. Duk son da nake maka, in har ka wulaƙanta ta za mu raba hanya da kai. Kuma daga yau na haramta ma shiga ɗakin Safna. In za ku hira ku yi a falo. Suna cikin haka Ummi ta fito. Alhaji ya ce, kafin ki zauna kira min Safna. Ummi ta shiga ta kama kunnen Safna ta riƙe, sannan ta ce, idan Alhaji ya tambaye ki kina son Jalal, ki ce a'a. Idon Safna cike da kwalla ta ce, to Ummi. Suna zuwa Safna ta zauna a ƙasa. Ummi ko tun kan ta fito ta washe fuska. Alhaji ya kalli Safna ya murmushi ya ce, Safna, ki fara shirin bikin ku nan da sati 3 masu zuwa. Na zaɓa miki yayanki Jalal. Zufa ne ya fara karyo wa Ummi tace, Alhaji, ita baka tambaye ta ko tana son shi ba? A'a, ba sai na tambaye ta ba, na san ita ma tana son shi, ai dama tare muka gansu. Jalal ya kalli Safna yayi murmushi, ita ko Safna kanta na ƙasa, banda fargaba ba abin da yake damunta. Alhaji ya ce, Jalal, na ga kamar bakinka akwai magana. Daji ranar ne na ga kamar yayi yawa, ko za a ɗan rage ne? Ummi miƙewa ta yi ta buga tsaki ta shige ɗaki. Ta shiga tunani, gaskiya na yi kuskure da har na bari wata alaƙa ta shiga tsakanin Sultan da Safna. Gashi aure yana neman shiga tsakaninta da ɗana, kuma zai wuya a ce Sultan ba shi da HIV. Ummi kwana ta yi kuka ta shiga damuwa matuƙa, take tunanin iyayenta ya faɗo mata. Haka iyaye suke ji idan suka ga in suka ɗansu zai shiga cikin wani hali. To yanzu wani hali iyayenta suke ciki na rashinta da suka yi? Yau a ce rabonta da ganin su tun kusan shekara 19 da suka wuce, lokacin Jalal yana ƙarami. Ba za ta manta ba tun lokacin da suka zo ƙawayenta na gidan ta ce musu su yi sauri su koma gida kar ƙawayenta su gansu, tana nan zuwa. Suka tafi cikin ɓacin rai. Suna faɗin, tunda baki son a san mu a matsayin iyayenki, kar ki ƙara zuwa inda muke. Ta so washe gari ta bi su ta ba su haƙuri, amma tana cikin shirin tafiya sai ga yayarta Rabi ta zo cikin kuka tana gaya mata cewa jiya da su Baffa suka zo gurinki sun taho da Saudatu, ba a ganta ba, ta ɓace. Sanadin haka Baffa yana can ba lafiya, mama ma ba lafiya. Yanzu na zo ne ki zo mu je neman ta ko Allah zai sa a dace. Ummi kin binta ta yi, ta ɗauki kuɗi ta miƙa mata ta ce, ki je ki duba ta, ni ma ba lafiyar gare ni ba. In na shiga rana ciwo na zai iya tashi, ki je duk halin da ake ciki ki zo ki sanar da ni. Yaran Rabi bata yi musu ba ta wuce. Haka yaya Rabi ta yi ta zaga gari har tsawon kwana 3. Har tsawon kwana 3 ta sake dawowa gurin Ummi. A ƙarshe dai Ummi koran kare ta mata. Tun daga ranar babu wanda ya sake zuwa gidan. A yanzu haka Ummi bata sani ba ko an ga Saudatu ko ba a ganta ba, amma ita tana ganin an ganta. Haka Ummi ta yi ta tunanin baya tare da ganin wautanta da ta yi da ta bari har hakan ya faru. Yanzu ya za ta yi ta shawo kan iyayenta? Ƙila ma alhakin iyayenta ne, gashi yanzu har an sa ranar Jalal da ɗan cikinta amma ba a yi shawara da ita ba, don ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Alhaji ya nuna mata iyayensa suna da muhimmanci, ya je ya yi shawara da su. Haka dai Ummi sai ta tunani kafin gari ya waye idonta ya yi ja suka kumbura. Ko da Alhaji ya shiga ɗakin Ummi da safe ya same ta cikin wannan hali, ya yi tunanin ƙin auren ne ya dame ta, bai ce komai akai ba, ya yi mata sallama ya fita. Alhaji Jalal ne tafi a mota. Alhaji ya ce, Jalal, ka san ina za mu? Jalal ya ce, a'a. Zan kai ka ne ka ga wani abokinka. Tafiya suka yi sosai sannan suka isa wani gida ɗan madaidaici mai kyau, suka shiga da sallama. Wata tsohuwa ya gani tana shara, tana ganin Alhaji ta sake tsintsiyar cikin fara'a ta ɗauko tabarma ta fara ƙoƙarin shimfiɗawa. Sanda zuwa Alhaji, bari na faɗa wa babanku. Bayan wasu 'yan mintuna Baffa ya fito yana faɗin, sanda zuwa, kai da wa kake tafe yau kuma? Ya ce, Baffa, Jalal ne. Cikin ɓacin rai Baffa ya ce, ba mun yi da kai daga mahaifiyar shi har shi ba za ka nuna wa kowa nan ba? Alhaji ya ce, Baffa, ka yi haƙuri. Gani na yi bayi da laifi kuma bai dace mu yi ta tafiya a haka ba. Yanzu gashi Jalal har zai yi aure. Haka Alhaji ya ta jan hankalin Baffa, sannan ya kalli Jalal ya kama hannun shi ya ce, ko dan mahaifinka ban ƙi ka ba Alhaji Jalal, mahaifinka ya min abin da ‘'yata da na haifa ta kasa yi min. Mahaifiyarka kunya ma take ji a ce mu ne muka haife ta.
Saboda ta yi kuɗi. Babba kasa magana yayi, ya fashe da kuka. Mama ma tana daga gefe tana share hawaye. Jalal dai bai gane su ba don rabon shi da su tun yana ƙarami, sai da a maganan ganin su ne ya fahimci kakannin shi ne. Iyayen Ummi. To masu saurare, Mijin Marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribe kuma da like, mu haɗu a page na gaba.